Nai kai. He Huraira. O Huraira. Hari ho. Hadaru. O Hadaru.
Na'am. Na'am mai gida.
Lafiya mai gida?
Mo nasti suudu ɗo?
Yanzu?
Wa shiga cikin ɗakin nan?
Ai kai ne.
To lokacin da bana ciki fa? Wa shiga cikin shi lokacin da bana nan?
Yaushe ne baka ciki? Din tun sallar asubahi da na barka a ciki baka ƙara fitowa sai yanzun nan.
To lokacin da na je na sallah, ai na dawo ciki ban sai da na sallah hana na dawo ko.
Wai mai gida, me yake faruwa ne? Wani abu kake nema ne?
Akwai abu da ban gani shi ba.
Menene wannan?
Wani dagumi na ne ban gani, wani guru.
Kash! Wallahi mai gida na ɗauka wani abin kirki ne dan Allah. Haba.
Hari, o Hari. So, ba abun kirki na, na ya maka gurun ba abun kirki ba ne ko? Don kai ma baka sa abun kirki ba ko? To ka tafi gidanku hana ne maka, tunda kai ma ba abun kirki ba ne.
Mai gida, amma ka duba kuwa sosai?
Mi laari dow ba les ko mi laaray. Na duba shi sama da ƙasa ban gan shi ba.
Ko za mu taya ka dubawa ne?
Inna? Miss you too.
Yawwa. Ishe ko kin gaya mishi saƙon ina son ganin shi?
Na je na same shi na mishi bayani, ya ce mini in an jima zai zo. Amma do Allah baya so kawu Mamu ya san da zuwan shi.
Ai ba zan bari ya sani.
Ai na gaya muku, ya ci man babu komai gidan nan.
To, amma wa ya shiga ɗakin bayan ni? Babu wanda ya shiga.
To, sai dai ko am huɓe am laari ɗo ko, baƙin da zo daga birni ko. Ai kuma ci wancan inna joɗa. Shi ma ya shiga cikin ɗakin ai.
Inna, ana magana.
Ni?
Mai gida ne ke neman gurinsa, ko Allah ya sa jiya da kika shiga ɗakin ta kin gani?
Guru am? O, me ya haɗa ni da guru?
To gaskiya ba wanda zai fita daga gidan nan sai an bincika min komai, wallahi. Kai, Samani! Buba! Hai, ku zo nan. Ina so a bincika min cikin gidan nan ɗaki ɗaki. Akwai wani guru da na kai nema, ina so a binciko min shi. Amma za ku bincika min shi.
Baffa, aradu, saƙo, lungu, duk mun leƙa, ba inda muka ga wannan guru aradu. Wala.
To gaskiya ba wanda zai fita daga gidan nan, duk inda guru na ke har nemo shi, har nasti fu sai ta wurto. Duk inda guru na ke a gidan nan, aradu wala haya fito da shi. Ina magana wancan yana kana gangadi yake ko ɗi mamagaki.
Yaya aka yi? Na ga sun shigo ba su sami wannan guru ba, kuma na kai su ba da nisa na ajiye.
Inna, ki kwantar da hankalinki. Ai ina ji Baffa Mamu ya ce a shiga bukkokin nan a duba gurun nan. Na maza na ɗauke shi na ɗaure shi a cikina. Kin ga babu wanda zai tunanin yana jikina.
Amma kin yi kyan kai yarinyar nan. Gabana yana ta faɗuwa, yana ta faɗi. Na ce kar su gani. Yawwa. Kin kyauta.
Ina layar kuma take? Layar ce wannan? Ga sunan shi akai, Mamu?
An rubuta da ajami gashi. Kuma idan har wannan gurin shi ne kamar sarauta ko kuma an ce an ɗauke shi ne a lokacin da aka yi wannan rigima aka kashe shi, kuma yanzu kika tsinta a wajen shi kawo mamun, sannan layan nan kuma sunan shi ne a jiki. Ai kin ga mun gama tabbatarwa shi aikata wannan laifin.
To, sai dai kuma mu ba mu da yadda za mu yi mu bi hakkinmu. An fi ƙarfinmu, tunda ba mu da wata sahihiyar saida da za mu je da ita. Sai dai mu bar wa Allah sai ya saka mana.
Kar ki damu, na san abin da zan yi.
Kai! Kai! Kashe waye nan?
Hukuma ce nan.
Kai, ka nutsu, ka gane? Ka nutsu. Ko za ka iya gane wannan menene?
Yawwa, dan ai na ka same shi. Wannan ai na wannan naman shaida shi a kasuwa na yi rogo. A gode, dama na ta neman shi.
Ka nutsu na ce, tambaya kake mana?
Ina ka same shi?
Na ce na waye?
To, ranka ki daɗe. Shi wannan layan ainihin ki nawo ne. Amma ki wannan guru mai ki ya rasu, ko ba haka ba? Wannan shine gaskiya.
Ban gane ba.
A raduwan da mai ki ya rasu, yaya na yin shi, amma ya rasu.
Ina son duk maganan da zaka min ya kasance gaskiya kake gaya min. Ka gane? Idan yayanka ne, ta ya aka yi kayansa ya zo hannunka?
Yawwa. To ki abun da yasa ya zo hannuna ko? Shi mai ki ne ba shi gaskiya zan faɗa maka ko? To abun da ya faru shi ne. Dama na yi alkawarin guri na ya shika, yau kuma ga dama ya samu. Yau, to gaskiya abun da ya faru kenan, ko ba ka bar ranki daɗe, abun da ya faru kenan. Amma gaskiya zan ga aradu wallah da rantse maki ni ban taɓa yin wani amfani da shi, i wannan guru ban yi wani amfani da shi. Amma gaskiya abun da ya faru kenan, ko ba ka.
Kana nufin kai ka kashe ɗan uwanka?
In shi ɗan uwana ko? I, man kuma a'a, ko ba ka ba.
Wane irin zancen banza ne wannan? Me i a'a? Kai ka kashe shi ko ba kai ka kashe shi ba?
Nan na ba. To, gaskiya ko? In dai gaskiya ne yanda nake gani wannan gaskiya zan faɗa muku ni ne na kashe shi.
Kai ka kashe shi? Amma tur da kai, tur da kai Mamu, tur da halinka, Allah wadaren halinka Mamu. Yanzu saboda abin duniya ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka. Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
Baffa, ka cuce ni. Ka maida ni marainiya, Baffa. Kaico da wannan rayuwa, Baffa.
Ku kama min shi.
Kai, ranka daɗe, ranka daɗe. Idan uwanka ya yanka maka rigan suna ka, ragon suna ka, haƙuri ranka daɗe. Ranka daɗe, na kalu.
Joda, ki haƙuri, amma mu gode wa Allah. Buƙatar mu ta biya, an kama shi. Abu na biyu, sai mu yi ta fata Allah ya sa kotu ta yanke mai hukunci kafin wannan 'yan siyasan da suke ɗaure mai gindi su zo. Abu na uku kuma, sai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun haɗa kan al'ummarmu ta makiyaya da kuma manoma.
Ba ka faɗi wancan ɗaya maganar ba.
Wanne kenan?
Au, yi haƙuri, magana auren mu ko? Insha Allah za a yi. Allah ya ji kan baffa kuma.
Amin.
Mun gode.
Ha, hande amfani ya yi kyau a radi. Kai, kai. Ah! Aradu, bana za mu ci hatsi a radu insha Allah. Kai. Hande amfani ya yi kyau. A'a.